Bari ka ji na gaya maka, a da duk abin da ka ɗebo ina tare da kai, amma a yanzu ka yi babban kuskure. Yawwa, kuma wallahi tallahi bari ka ji na gaya ma, za ka zo ka yi da na sani a kan wannan abin da ka yi.
Lalle baby ya zama annoba. Kuma ya zama dole mu tsayar da shi kafin ya fara kashe 'ya'yan mutane da ransu.
Da nan ba da jimawa ba za ta fita daga cikin yanayin da ta shiga. Ne to sai ku je Ubangiji.
Wallahi kin ban mamaki. Yanzu akan namiji zaki ƙoƙarin salwantar da rayuwarki? Kina ganin in babu shi ba za ki rayu ba ne? Yanzu ni da umman taki ba mu da muhimmanci a wajenki ne? Ban taɓa tunanin cewa wauta da shashanci irin naki ya kai haka ba.
Jamila ba ta da wani matsayin da na bata tun farkon sani na da ita.
Baby, hawaye kuma?
Hawaye?
Ƙwarai kuwa.
Ai har abada babu wadda ta isa na zubar da hawaye a kanta.
Ba da gaske na soki da yardar zuciya ba, da wasa na zo haka nan ban yo zato ba.
Kina nufin abin da ya faɗa min gaskiya ne kenan?
Kina so ki gaya min cewa kin yi wasa da kimarki da mutuncinki?
Idan da wasa na yi, zan iya yi wa kaina uzuri da a ce kwacewa aka yi daga gare ni. Dan Allah, kai haƙuri ka sake zuwa inda nake da wannan batun.
Su daka idan ka wari aka wuce ka kalli tashin farko, you don't lose, you don't lose. Kada ku manta a YouTube dina mai suna Adam A Zango Official da kuma a gidan TV kamar haka.
Tumbin Giwa TV da kuma Algaita TV.
Kada ku bari a baku labari.